بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. نعم.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
To, in dai ana tare da mu, kamar yadda allura duk sanda zan yi karatu sai na faɗi mai muka yi wanda ya gabata don mu ɗora a kai. Wannan shi zai ba da dama ya zamanto karatun ana tafi da shi bitasalsul, wato daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Tunda mun faɗa Alƙur'ani a dunkulensa abu ɗaya yake koyarwa, kuma kowace sura tana da alaƙa da sura ‘yar uwarta, kamar da kowace aya tana da alaƙa da aya da ta biyo bayan da kuma wacce take gabaninta. Wannan mun yi magana dai a karatutukan mu da suka gabata da dama. Don ba manta ba jiya mun yi dogon jawabi dangane da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala summa stawa alal arshi. Mun ji maganganun da aka faɗa masu faɗi da maganganun malamai magabata da matsayin da ya kamata a ɗauka da sauransu. To a ƙarshen ƙarshe akwai magana ta babban sahabin manzo Allah Mu'adh bin Jabal da ita za mu rufe wannan bayani da muka yi na jiya. Zukira an Mu'az bin Jabal, an ambata cewa wata rana Mu'az dan Jabal ya faɗa, annahu qala cewa ya ce yaqra'ul qur'ana rajulani. Idan a duniya mutane biyu ne suke karanta alqur'ani, wato duk inda kaga ana karatun alqur'ani ana yin fassararsa, to mutane biyu ne suke yi. Farajulun lahu fihi hawan waniya, akwai mutumin da yake da buƙata ta musamman a zuciyarsa a sanda yake tafsirin Qur'ani, da wata niyya ta musamman a sanda yake yin tafsirin Alqur'ani. Yaflihi, zaka ga yana tsatsefe Qur'ani falyar ra'as irin yadda ake taje kai. Alfalyu shine tsintsince abubuwa. Alfalyu tsintsince abubuwa. Wato za ga yaro ne maka tafsirin yana bin sa daki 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 daki, yana zaƙulo ma'lumat ilman ban mamaki a cikin Alƙur'ani. Yaltamisu an yajida fihi amran, amma nema yake samo wani lamari a cikin Alƙur'ani, yukhriju bihi ala nasi, wanda zai nuna mutane. Ulaika shiraru ummati, ulaika shiraru ummati. Mu'az bin Jabal ya ce waɗannan su ne mafiya sharri a cikin al'ummata. Tunda ya ce al'ummata, kaga ya karɓa wajen magana a wajen mazala kenan ko? So ka idan kaga malami ya zo yana yin tafsirin Alƙur'ani, ƙoƙari yake ya zaƙulo abin da kwata-kwata babu shi, wai dan ya burge mutane a ce shi ya fara bara. Ko ƙoƙari yake ya cusa kansa wajen da malamai duka da suka zo sun yi tiris a wajen. A cikinsa akwai almutashabihatu. Duk wanda ya zo sai ga kiki kaka ya tsaya ya ce to hankali in ka bashi dama zai ma barna, kuma Allah ya ce kada a yi tunani, Allah ya ce kaza, kuma ga Allah ya ce kaza, sai su tsaya. Shi kuma ya zo sai ya wuce kamar gidansu, yi ta bayani, ai Allah kaza ne, ai Allah kaza ne. Mu'az bin ya ce wannan su ne mafiya sharrin al'umma. Ya ce ula'ika waɗannan mutane ya amallahu alaihim subulal huda, Allah zai makantar da su hanyar shirya. Duk wanda ya zo ya zama to wannan shi ne al'adarsa, ƙoƙarin zaƙulo wani abu a cikin Alƙur'ani wai don ya burge mutane, to Allah ta'ala zai rufe masa fuskarsa, ba zai gane ko ina ba. Wa rajulun, da kuma mutumin da ya qara'uhu yake karanta Alƙur'ani, laysa fihi hawa wala niyya, ba shi da wata buƙata ta musamman, ba shi kuma da niyya ta zaƙulo wani abu irin wancan abu, irin wancan mutumin na farko. Ya filihi falyar ra'asi, shi ma za ga yana wato ainihin taje shi irin yadda ake taje kai. Amma ta bayyana lahu minhu amila bihi, da abin da ya bayyana a gare shi na aiki sai ya je ya aiki da shi kawai. Wa mashtabaha alaihi, da abin da ya rikitar da shi wajen ma'ana, wakkalahu ila Allah, sai ce to Allah ne ya san wannan abu. Shi yasa alwar a karatun mu na jiya mun ce mafi girman abin da mutum zai shine kai tafwidin abin. Da an ce yadullahi fawqa aydihim, to ka gudanar da magana yadda Allah ya faɗa.
Mafi girman da za ka kenan. Kada ka yi ƙoƙarin sai ka rusa wanda ya ce yadullahi ni'imatu ne. A wajen ƙoƙarin rusa wanda ya ce yadullahi ni'imatu ne, to kai ma za ka faɗa tarko. Domin ƙarshe za ka ji kai ma kana shabbaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kai kuma wancan wanda ka ce yadullahi tana nufin ni'imatullah ko quwwatullah ko aunullah ko abin da malamai suka fassara na tawili, ka gane ka zuriya a ranka. Tawilin fa kana yi ne saboda larura. Tawilin kana yi ne saboda larura. Saboda akwai wanda in ka ban masa kalmar yadda take, to ka buɗa masa ƙofar da zai kwatanta Allah da halittarsa. Shine larurar yin tawili da. Sanda duk kake yi, kaka ɗauka wa wannan tawilin da kake kuma wai shine daidai, na wancan kuma kuskure ne. To kai ma ka faɗa kuskure irin na wancan. Shi yasa za ku ji jiya na ce mutane ne guda uku suke magana a nan wajen. Biyu daidai suke faɗa, ɗaya kuskure yake yi. Amma biyun duk wanda ya dage sai ya rusa ɗan uwansa, to shi ma zai faɗa cikin kuskure. Da wanda ya yi tafwidi, da wanda ya yi tawili duka akan daidai suke. Ka yi tawili saboda larura, ka yi tafwidi domin haka magabata suka yi. Amma wanda yake kuskure shine al-mushabbihu, wanda da an ce yadu zai riƙa kwatanta mutane ai ga irin yadda hannun yake. Nuzulu zai kwatanta ai ga ma yadda ake yi, irin yadda ake zargin wani malami yana wa'azi da ya karanta wannan hadisi ya miƙe akan kujerarsa ta karatu, ya ce ka haka za ya riƙa ɗa ɗa ɗa, ya ce wai haka Allah yake sakowa. To in ta tabbata kaga tashbihi kenan. To kakkai wancan, amma waɗannan biyun su ne malamai suka yarda da su. To a lokacin da mai tafwidi ya dage sai ya rusa mai tawili, to zai fada tashbihi ne. A lokacin da mai tawili ya dage sai ya rusa mai tafwidi, shi kuma zai fada ta'dili ne. Shine na faɗa duk biyun da wanda ya ƙoƙarin ya rusa ɗayan, to za ka faɗa wani kuskure ne. Wannan zai koma tashbihi, wannan zai koma ta'dili. Wannan shine abin da yake faruwa a duniyar musulunci in kuna jin tafsiran mutane, da wanda ya dage da wanda bai, sai ka ji ƙarshe dai kowa ya fita daga asalin abin da ya sa malamai suke tafwidi da asalin abin da ya sa malamai suke yin tawili. Sauka tawili ya halatta, larura ce ta sa ake yi. Sannan kuma tafwili shine asalin lamari, mutum ka fawwala wa Allah lamari, domin shi ma wanda ya tawili ba cewa ya yi sani ba, ba cewa ya sani ba. To shine wannan Mu'az bin Jabal yake cewa ma ta bayyana minhu wa amila bihi wa mashtabaha alayhi wa kalahu ila Allah. La yatafaqahanna fihi fiqhan ma faqihahu qaumun qab. Idan yana yin wannan abun, to da sannu zai samu ilimi na addini a cikin Alkur'ani wanda babu wani mutum a duniya da ya taɓa samun wannan ilimi. Wannan kuma ishara ce zuwa ga cewa fahimtar Alkur'ani bai dakata akan iya littattafan tafsirin da ka sani da duniya ba. Ba haka ba ne. In dai kana karanta Alkur'anin kana bibiyar malamai, to insha Allah wata rana zaka ji wata fa'ida ta zo maka a kwakwalwarka, kuma fa'idar daidai ce, ta dace da addini, amma ba karantawa kai ba. Duk mai ilimi, in dai Allah ya da iliminsa, to sai irin wannan abu. Sai ya faɗi wata magana, ka neme ta a nassi babu, amma kuma gaskiya ce. To haka ne. To in ka yadda ka karanta Qur'ani karatu ne yadda ya dace, to Allah zai baka ilimin da ba wanda ya taɓa samu sai kai. Allah zai maka wannan abu. Hatta law anna ahadahum makasa 20 sanatan. Mu'az bin Jabal ya ce da ɗaya daga cikin zai zauna tsawon shekara 20 kana ta karatu, kana ta karatu, baka gane ba, to fa la yab'asanna Allahu man yubayyinu lahu al-ayata allati ashkalat alayhi. Kana nan Allah zai aiko wanda zai maka bayanin wannan ayat da ka kasa ganowa. Amma kai ba a ce maka dole sai ka fahimta a lokacin ba. Kana nan za a zo a maka bayani. Aw yufhimuhu iyyaha min aw yafhamahu iyyaha aw yufhimahu iyyaha min qibali nafsi, ko kuma Allah ta'ala ya sa ka fahimce ta kai a ɓangaren kanka. To wannan a dunkule mun kawo wannan ne saboda a gane cewa in ka zo wajen tafsiri, shi tafsiri na Alkur'ani mai girma tarjama ce da ƙoƙarin fitar da ma'anonin Alkur'ani. Shi kuma Ƙur'ani baya mara wa wata ƙungiya baya a musulunci. A gane wannan karatun. Ƙur'ani ba wata ƙungiya yake marawa baya ba. A'a, shi yana gaba ne, kana neman shiriya ka bi shi kawai. Amma shi ba zai juyo ya bi ka ba, sai dai shi ka bi shi. In kana son tsira bin sa za ka yi. Soka idan ka ji Alƙur'ani ana yin tafsiri an ɗau layi ɗaya ana ta kafirta mutane, to mai tafsirin ne ba Ƙur'anin ba ne. Mai tafsirin ne ba Ƙur'anin ba ne. In ka ji kullum tafsiri raddi, raddi, a to mai tafsirin ne ba Ƙur'anin ba ne. Shi Ƙur'ani ba ya ɗaukar manhaji ɗaya.
Kowa wuta, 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 ai ta yin wuta? A baya haka. A aje wuta, aje aljanna, ai wa'azi, ai kissa, a bayan haka Qur'ani yake. Sauka shi mai karatu shi ne in ya ga dama zai sarrafa abin da yake so ya gaya wa mutane. To nan ne ake cewa kai malami ka ji tsoron Allah. Qur'ani ba kai yake wakilta ba, duk musulmin duniya ya wakilce shi. Don ka zo za ka yi bayanin kowane abu, ka yi bayani kuma ka yi adalci, banda kafirtawa, banda bid'antarwa, banda kaza, banda kaza. A'a, ka gaya wa mutane ga dalilin da yasa aka yi kaza, ga dalilin da yasa aka yi kaza. Amma kaza shine furin jaye, shikenan. Amma ba dan haka ba, to yadda aka ruɗa mu ɗin nan ba Qur'anin ba ne, masu bayani ne suka ruɗa mu. Shi Qur'ani lafiya lau yake tafi da abubuwansa. Sau lalle ya kamata wato ɗaliban ilimi a lura da wannan. Duk lokacin da Allah ya kaddara mutum zai karatun tafsiri, to kada ka kuntata tunaninka akan fahimta ka kai kai. A ko da kayi nakan, to cike magana ka da wallahu alam. Tunda shi alqur'ani ya fi ƙarfin mutum ɗaya ya ce shi ne ya san fasararsa, ya fi ƙarfin haka. Tunda littafi ne wanda wato ainihin idza aradtum ilmal awwalina wal akhirin fa alaikum bil qur'an. Haka Abdullahi bin Mas'ud ya ce, in dai kana so ka san ilimin mutanen farko da ilimin mutanen ƙarshe, to ka bincika alqur'ani zaka gani. Bin Abbas yana cewa shi ya kai matsayin da yadda ya gane alqur'ani da dabaibayin raƙuminsa zai bata a gidansa ya nema ya rasa, to in ya bincika qur'ani zai gano wanda yake. To kaga wannan ilimin ai ba irin na haddasa na haddasa na ba ne ko? Ba irin sa ba ne. Ya wuce haka. So qur'ani littafi ne na Allah subhanahu wataala, ilimin da yake ciki ya fi ƙarfin mutum ɗaya ya ɗauka. Saka a gurguje wannan shi ne ɗan ƙarin bayani cewa to Allah in aka zo irin waɗannan ayoyi mutum ne kafa kafa kai a hankali, kada ka kafarta mutane, kada ka bid'antar da mutane, ka yi bayani gwargwadon irin abin da zaka fahimta, inda mutum yake da uzuri kuma ka faɗi uzurinsa, shikenan sai ka wuce. Amma kada a mai da Qur'ani ya zamanto kamar kai kaɗai yake wakilta, wannan ba yi wa addinin musulunci adalci ba. Allah ya kiyaye mu da imanin mu. To wannan ƙarashe kenan. To sai mu koma kan aya. Summa stawa alal arshi. Dama jiya mun fassara inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arsh yughshi al-layla an-nahar. Allah subhanahu wata'ala shine wato ainihi yake lulluɓe rana da dare. Yughshi ɗin nan ya ce mukhaffafan yughshi kenan, wa mushaddadan yughashi, ay yughatti kullum minhuma bil akhar. Allah ta'ala yana rufe rana da dare kuma ya rufe dare da rana. Kamar yanzu rana ce ta rufe dare, an jima kuma dare zai rufe rana. Wannan kuma iko ne na Allah subhanahu wata'ala. Ya qulubuhu, zaka ga rana tana neman dare, dare yana neman rana, hafisan cikin gaggawa. Yanzu gashi gari ya waye, an jima kaɗan sai ka ji dare yayi, an jima kaɗan sai ka ji rana ta yi. Ya qulubu kullum minhum al-akhara, kowanne yana neman ɗan uwansa kenan. To shi wannan abin yana cikin abin da yake tunani da ilimi na kimiyya da hasashe na ɗan adam baya iya gane ya sirrin abin yake. Shi ɗan adam a ira bincikensa da tunaninsa gani yake yi rana ce take kawo wannan hasken. Sannan kuma in dare ya yi, a bincike irin nasa, duniya ce ta juyawa rana baya ta inda ba za su gamu ba. Kamar ka haska cocilan haka, to kana kallo na haska fuskarka, idan ka juya baya kaga ƙe ka zan haska kenan ko? Wannan shine shi abin da binciken ɗan adam yake gani cewa rana ce take hasko mana nan wajen. Wanda mun sha faɗa a nan wajen, duk waɗannan taurari da kake kallon su a sama ba a haka suke ba, wai ɗaya ne kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya ba. A'a, nisa ne yasa kake ganin wata yana can sararin samaniya. Shi yasa malaman kimiyya suna cewa inda zaka hau kan wata, kana so zaka hango duniya, ba leƙowa ƙasa zaka yi ba, sai dai ka sake kallon sama. Eh to ai duniyar ba wai a ƙasan wata take ba. Inda duniya a ƙasan wata take, to ai kullum da sai an yi abin da ake cewa khusuful qamar kenan. Domin idan rana ta wuce ta saman wata, wata yana saman duniya, to ai duhun wata ai zai rufe wani ɓangaren duniya. To ana yin haka ne? Kaga ba a yi. Saboda wata a nesa yake, rana tana nesa, duniya tana nesa, ba wai ɗaya ne kan ɗaya, ɗaya ne kan ɗaya ba. A karatun da ne ake cewa wata yana duniya ko ta uku ne ko ta huɗu. Wannan lokacin alhamdulillah Allah ya saka musu da alkhairi, ba da kayan bincike irin na zamani.
Amma ita sararin samaniya yadda Allah ta'ala ya halicce ta har zuwa yanzu malaman kimiyya suna ƙoƙarin fahimtar ta. Domin ta wuce tunanin ɗan adam. Ta wuce tunanin ɗan adam kwata-kwata, ta wuce tunaninsa. Domin baka san adadin taurarin da suke sararin samaniya ba. Duk da ana cewa sun kai triliyon kaza, wannan faɗe kake tunda ba da kai aka lissafa ba. An gane ko? Wasu suna mutuwa, wasu suna dawowa. Amma abin da muke so nan mu takaita tunanin mu akai shine harka ta dare ya zo rana ta zo. To ba magana ce ta wai rana ba, ba magana ce ta wata ba. Ka gane ikon Allah ne. Kawai ikon Allah ne. Ikon Allah ne subhanahu wataala. Shi yake wannan tsara. Za ga rana ta zo kuma dare ya zo ya zo. A akwai lokacin da za ga ranar duk wannan hadari ya kare ta. Amma ba dare ba ne lokacin. Akwai lokacin da kuma tauraro a wata zai haske, kaga in kana ƙauye daji za ga kana ganin komai na gabanka, amma kuma ba rana bace lokacin. Sako wannan tafiyar wata da rana, haske da zuwansa da rashin zuwansa, dare da rana, tsari ne na ikon Allah ta'ala. Ba wanda ya san yadda ake yi, Allah ne ga dama ya tsara shi. Sauka abin da ake so a nan shine musulmi kai imani da cewa wannan ranar da muke kallanta ta sama da wannan hasken rana din al-yau da muke kallo, to ba Allah ne ya kawo shi. In dare yayi, wannan duhun daren da kake gani Allah ne ya kawo shi. Domin ka kalla in dare yayi, wata yana zuƙo hasken rana, shine yake haskaka mana. To duhu kuma daga ina yake zuwa? Duhun na ina ne shi kuma? Kaga ba za ka ce ga daga inda yake ba, amma ga baki ɗaya a gane Allah ne yake nuna maka cewa akwai wani mahalicci wanda shi ya tsara duniyar nan yake yin yadda ya ga dama, kuma kai ba za ka iya canza wannan tsarin ba. Yanzu babu wanda ya isa, misali idan mutum ya zama shugaban kasa, misali shugaban ƙasar America ko wanda ya kama da haka, ya ce shi tun da yanzu dai ya fuskanci ya kusa ya gama mulkinsa, to bari ya ƙara dare ya ta tsawo, bari ya ƙara rana ya ta tsawo. Ka isa ka haka? Ba ka saka ba. Kana zaune zai bayyana, kana zaune zai tafi. Sannan abu na biyu shine inda za ka zauna ka ƙura wa gabas ido a nan Najeriya, ka ce sai ka ga yadda gari yake wayewa. Ka ƙura ido ka ce kai kuma yau sai ka ga yadda gari yake wayewa, to za ka sha mamaki. Ba abin da za ka gane. Ba abin da za ka gane. Ka ƙura gabas ka ce yau gobe ka jarraba. Ka ce bari in fita in gani yaya gari yake wayewa. Ba za ka gani ba, ba za ka gane komai ba. Domin ba wai mashin ba ne aka kakkafa ko waɗansu injina da za ka hango sun kunna an yi kaza. A kana zaune kawai za ka hasken ya zo. Daga ina yake baka sani ba. An fahimta ko? Ana cewa alfijir yana yake zuwa kafin rana ta zo. To shi alfijir ai haske ne. Sannan kuma wannan hasken ai ba na rana ba ne. Domin idan gari ya waye gari zai yi sha haske zai zo. To ai rana ba ta fito ba. To shi wannan hasken daga ina yake? Shi ma ranar ce ta kawo shi? To shine Allah ta'ala ce maka kawai ka gane akwai Allah wanda yake gudanar da abubuwa yadda ya ga dama. Shine alqadir kenan ala kulli shay. To shine yatlubuhu hasisa wash-shamsa, Allah ta'ala shine wanda ya halicci rana, wal qamara, Allah shine wanda ya halicci wata, wan nujuma, Allah shine wanda ya halicci taurarin sararin samaniya. Wash-shamsa wal qamara wan nujuma ya ce maka bin nasbi aqafan ala samawati. Kaga adabi ne akan as-samawati, domin as-samawatu marfu'i ne, a mansubi ne, domin kuma maf'uli ne na khalaqa ko khalaqa as-samawati wa khalaqa ash-shamsa wal qamara wan nujuma. Kaga irabi ya hau kenan. War raf'i, ko kuma kaga na ma kai masa raf'a mubtada'un, sai zama to mubtada ne kenan. Wash-shamsu wal qamaru wan nujumu mubtada, labarin sa musakharat ay muzallalat. Allah ta'ala ya hore su bi amrihi da ikonsa. Da rana da wata da taurari, bayan Allah ya halicce su sai kuma ya hore su su amfana da ɗan adam. Yanzu a bincike na malaman kimiyya, da wannan ranar da muke kuka da ita yanzu, ai kowa yana cewa rana gari yayi zafi, wallahi ana ta zuba ruwa a ka, ana ta siyan malfa, yanzu masu malfa suna ta ciniki, ana ta ɗorawa a ka, ana duk wannan ba ana ta kukan zafi ba. To da a yanzu nan za a ce a cire zafin gabaki ɗaya, to duniya ba za ta zauna ba kuma. Duniya ba za ta zauna ba. Domin yadda Allah ta'ala ya tsara duniya shine za ta rayu ne da sanyi da ruwa da zafi. Ukun nan sai sun haɗu. Lokacin da yanzu ake mana zafi a nan ya dame mu, to wata ƙasa kuma sanyi ake mata har da kaza. Yanzu ka je wajen Lagos da wajen Abuja da ɓangaren Kaduna, ai an fara musu ruwa. Mu kuma nan muna shan zafi ko? To.
To da za a daina ruwan gabaki ɗaya ce duk duniya a yi zafi, to mutuwa za a yi ta yi. Da kuma za a ce duniya ba zafi ba sanyi, a yi ta ruwa dimin da'iman, shi ma matsala ce. A ce a dakatar da ruwa, a dakatar da zafi, a yi ta sanyi, shi ma matsala ce. So ka Allah ta'ala wannan zafin da rana take kawa yana amfanar da jikinka, yana amfanar da waɗansu dabbobi da waɗansu tsirrai suna nan suna amfana. Haka nan wata, shi ma wata akwai sinadarin da Allah ta'ala ya kaddara yake amfani a jikin mutane, ballantana sauran taurari. Dama taurari a da da su ake amfani ana ake gane hanya. In ka haura komai cikin dare ba titi, da tauraro za ka yi amfani da za ka je. In kana cikin ruwa baka san inda za ka je ba, da tauraro kake amfani. Balle yanzu da ake amfani da taurari wajen nemo abubuwa suna na ana ta sa. Za ga kowace duniya, kowace ƙasa a duniya tana da ma'aikata ta kula da sararin samaniya. To ai kaga ba mutane da ita a can ba. Tauraron ne dai da watan da rana ake amfani da su ake samar da abin da za a samar. To Allah ta'ala ya ce musakharatin bi amri, ya hore muku shine da ikonsa. Ala, a saurara, lahul khalqu jami'an, duk halittar duniya ta Allah ce. Wal amru, lamari ma kulluhu gaba ɗayansa na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Tabarakallahu rabbul alamin. Allah ubangijin talikai, tabaraka, albarkarsa da alkhairinta ya yawaita, ta'azama kenan. Ya fassara rabbu da maliku, amma rabbu abin da ta kunsa ya fi maliku. Ita rabbu ta ƙunshi fiye da maliku, domin kana iya zama rabbul abdi bi ma'ana malikul abdi, amma kuma ba rabbul abdi ba bi ma'ana man yurabbil abda. Ba sani ba ko an fahimce ni. Kana iya mallakar abu, amma ba kai ne kake ci da shi, kake kula da lafiyarsa ba, kake tarbiyyarsa ba, kake masa kaza, ba lallai ba ne, ba dole ba ne. Amma duk wanda aka ce rabbu shay'i ne, to ya mallake shi kuma yurabbihi, yana lura da tarbiyyarsa. Tarbiyya ta hada da cin abinci, gyara tunaninsa, lafiyar jikinsa, wajen kwance da sauransu. So ka rabbu abin da ta kunsa na ma'ana ya fi maliku. An fahimta ko? Shi yasa Allah ta'ala ya buɗe mana alqur'ani da alhamdulillahi, sai ce rabbul alamin. Ita wannan rabbu, wannan tarbiyya ta hada da an mallake ka, ana ci da kai, an baka ruwa, an baka lafiya, an baka, an baka, an baka, an baka, komai an baka, to rabbu kenan. Wannan ta cancantar da abautawa Allah subhanahu wataala. Tabarakallahu rabbul alamin. Na'am.
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
To wannan shine gwaninta ta alqur'ani mai girma. A waɗannan abubuwa da muka koro, a yanzu kowa ya ji a ransa cewa kai, Allah nan fa lalle ya cancanta a bi shi. Kowa ya ji a ransa, domin an gaya maka abubuwan da ba ka da wani wanda zaka tuno ko ta hanyar ƙarya da zai yi. Duk duniya ko ƙaryan mai mutum zai na wanda yake bautawa, bai sai ce shi yake kawo dare ba, bai sai ce shi yake kawo rana ba, bai yini kenan, bai sai ce shi ya halicci rana ba, bai sai ce shi ya halicci wata ba, bai sai ce shi ya halicci taurari ba. Sannan kuma bai sai ce wannan tafiyar taurari da rana da wata da suke yi ba, ba wanda yake kula da su, ko ya ce Allahnsa ne yake, baka isa ba. Wannan mun sha faɗa. Wani abin mamaki shine akwai da'awa guda biyu wadda a ɓangare biyu kaɗai aka taɓa yin ta tun da Allah ya halicci mutum har zuwa yanzu. Babu wanda ya taɓa cewa ni manzo ne na duk duniya sai Annabi Muhammad. Ka kula, ko makaryaci baya cewa shi manzon duk duniya ne. Ko a ƙarya ba a taɓa samu ba. Sannan abu na biyu, duk wanda ake bautawa na ƙarya babu wanda ya taɓa cewa ni na halicce ku, babu. Kaga Fir'auna ya ce ana rabbukum al'ala ko? Amma ya ce halaktukum ne? Ba wanda ko shedan bai ce ya halicci mutane ba. Cewa bi ma khalaqatani min nari wa khalaqatahu. Shedan shi ne shugaban kafirai, shi ma ya ce Allah ne ya halicce shi. To wannan da'awar guda biyu, ɗaya ta annabi ɗaya ta Allah. Allah ne kaɗai ya ce ni na halicce ku. In ba shi ya halicce, wanda halicce ka. Sai ɗan dabaru. Manzo Allah shi ma ce ni ne annabin duk duniya, to ko a ƙarya mutum baya faɗa wannan. Ko a ƙarya ba faɗanta. To Allah da yake da waɗannan abubuwan shi ya cancanta a bautawa. To ita bauta kala biyu ce, akwai bauta ta ibada, akwai kuma bauta ta ka nuna baka isa ba. Ita ce wannan aya take magana akai. Duk yadda ka kai girma a duniya da duk abin da kake da shi, to akwai wani hali da kake samun kanka ka yadda baka isa ba. Shugaban ƙasa ya mallaki komai, Da cinsa da shansa, ba abin da yake buƙata na rayuwa ko? To ran da ya kamu da rashin lafiya ba. Sai ka ji ana cewa ne a ta yi shugaban kasa addu'a. A to a bashi maganin mana. Ba haka ba ne? To an zo babin da baka isa ba kenan. So ka dan adam duk yanda yake jin ya isa, akwai wani matsayi da zai kai shi a ransa ya san kai ni ma ban isa ba. To a daidai wannan lokacin sai Allah ta'ala yake cewa ud'u rabbakum, ku roki Ubangijinku, ku kira Ubangijinku tabarru'a, kuna masu kaskantar da kanku. Halin wannan hali ne tazallulan kenan, wa khufyatan kuma sirran a ɓoye. Innahu hakika Allah subhanahu wa ta'ala la yuhibbul mu'tadin, baya son masu wuce gona da iri fi du'a'i a wajen addu'a. Imam Suyuti sai mana fasara ce bi tashadduq, da cika baki da amfani da waɗansu manya-manyan kalmomi don a firgita mutane. An fahimce ni? An san irin wannan ko? In aka ce za a yi addu'a sai ka ji waɗansu kalmomi wai dole wai sai kai saja'i. Ko? Wanda zai ɗauka addu'a nan ta cikin mukama ya muyar rufati wa ya dafi al'afati, sai ɗauka saja'inta ne yasa aka amshi ake karɓa addu'a. Ba haka ba ne. Shi Allah ta'ala ba ruwansa da saja'inka. Ba ruwansa da saja'inka. An taɓa wani malami ya zo Kano ya kawo ziyara, sai aka tara ana ta karanta waƙoƙi ne ruwa gare shi. Kowa ya tashi yana ta ƙaƙalan larabci. Sai wani ya tashi ya waƙa saɓallalliya. Wato wazanin bai hau ba, larabcin bai hau ba, ya bubbuga yadda ya ga dama. Da malamin ya tashi zai jawabi sai ya ce to waƙar wani ɓallalle ita nake so a ban tafi ita. Domin shi ne idan Allah. Ku ƙoƙari kuke wai sai kun burge malam, shi kuma malam wannan ba za ka burge shi ba. To haka Allah yake. In ka zauna kace za ka yi Allah addu'a wai sai ka wani zaɓo waɗansu kalmomi, ka ji ana nema kamar da abokinka ya Ubangiji arzikin da yake sama in namu ne a sako da shi. In yana ƙarƙashin ƙasa a kullo mana da shi. In na gabas ne a kawo mana nan, in na kudu ne ya taho nan, in na waye, haba. Ai ko za na irin wannan addu'a ko? Ko wai in kai addu'a sai ka cika da wani ya zaka zaka ya ilu ya jafara ya ilu ya jajjada ya ilu ya wane ne wane. Shi Allah kakkai masa wannan tashaddukin. Abin da yake nema zuciyarka. Zuciyarka yake so ba wai kalmomi ba. So kanka cewa an baka addu'a ai wannan adadin aka yi 100,000 an gama. Shi Allah ba haka yake ba. In za ka yi miliyan 100 in zuciyarka ba yadda yake so ba ne ba zai saurare ka ba. Shine bi tashaddudi kenan, fasara at-tashaddud cika baki kenan. Wani malami yana cewa laysa tasawufu an yaqula tamashduqan ana qadiriyyun aw ana Tijani. Shi sufanci ba shine ka riƙa lasifika kana bugan ƙirji. Ai mu ne yan Tijaniya, ai mu ne yan qadir. Ba shine sufanci ba da Allah. Ba shine sufanci ba, ba cika bakin ba ne ai. So kan zaka roki Allah kada ka ce wai sai ka burge Allah da kalmomi, da kai da kalmar da ma'ana waya halice su. Da me zaka wani burge shi? Ka kalli addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'o'i ne masu sauƙi ake yin su. Sauki zaka ji kalmomin kowa zai iya haddacewa. Nana Aisha ta ce ya Rasulullah idan na ga daren Lailatul Qadr wace addu'a zan yi? Sai ya ce mata ki ce Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. Na akwai cika baki? Wata ruwayar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Akwai wahala ciki? Amma kai a muƙaddimar ma sai ka ba wa Allah waɗansu sufofi guda 200. Ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Ba hana ka ba, amma kar ka ɗauka wannan ne zai sa Allah ya amsa addu'a. Kai at-tanawu ne, amma kan baka ɗauka wai ka dogara da wannan. Domin da yawa abin da yasa ba a amsa addu'a kalmomin ne muke dogaro da su ba zuciyar mu alaƙar mu da Allah ba. Shi ne magana gaskiya ba. Zuciyarka ce bata kulla alaƙa da Allah ba, sai tunanin ka yi tafi kan kalmomin da kake karantawa, shi yasa kake ta saurin kai guda, kai goma, kai ɗari, kai waye. Za a ga mutane sun musu magana an ce za su yi salatin annabi kaza, sai ga carbi ana wur wur wur. To aka ga wannan wur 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 me kake yi? Magana kan gaskiya, wai wur wur wur. Wata rana da daɗewa wani ya taɓa kawo ziyara wajen malam da daddare. Malam ran saukar gidan shehu mai hula ne. Malam ya je sauka lokacin ba fara tafsiri ba.
Ni kuma na fito ban raka malam da za mu je ni zake riƙe da numa sai mu tafi tare. To shekarar ba raka shi ba. Sai na fito na tsaya nan ƙofar gida. Sai wani ya zo sai ce a ya zo wajen malami, sai na ce aka wajen tafsiri. Sai ce a to haka ne bari ma ƙara, bari ƙara sauri gida. Shi ke ne koma gefe, ni ma na zaune, ni dai ina tabbatar ban minti 10 ba. Sai wani ce alhamdulillah ai adadin ya cika. Sai ce wani adadi kai ne? Sai ce ai dama wai salati ne ya fara shi bayan magariba, to akwai rago guda 30,000 shi ne zai ƙara. To kaga dai tunda ba ɗalibi na mai zan masa nasiha ba, amma salati 30,000 a minti 15 saboda Allah da zan kai shi ƙara wajen malam da malam ya dawo ya ce to kuma na ta kuma malam bishi sai na ban magana. To duk irin wannan wai kai adadin ne to wajen jama'a ina za ka je da kai wannan salati ɗaya karɓaɓɓe biyu ya fi karɓaɓɓe ɗaya ya fi. So ka tamashduk a tashadduk shi ne cika baki kana kumbure kumbure, to ba a san haka. Shi yasa wani littafi zan bashi a nan wani sunan su kun gaishe nan ko al-ijazu fi du'a rasul. Karamar littafi ne al-ijazu fi du'a rasul. Ka samu ka dan karanta shi ka gani, zaka ji a ciki ya gaya maka maganganu masu sauƙi. Misali ya faɗa mana waɗansu abubuwa cewa in kana so Allah ya amsa addu'arka akwai sharuɗa akwai ladabi. Sharɗi na farko da ya faɗa al-ikhlasu lillahi azza wa jalla fi du'a. Duk sanda zaka roki Allah ka tabbatar tsakaninka da Allah kake addu'a. Shine yankan wuka. Shine addu'ar da kafin ka gama zaka ji a ranka Allah ya amsa maka. In dai dan Allah kake yi. Yankan wuka kana yi an gama da yawa jini na wuce kenan. Shine mujarrabi. Duk wani malamin da ya ce maka wannan addu'ar mujarraba ce, to yana gaya maka ya cika sharuɗan ne, kai ma cika sharuɗan kai. Amma an kai ta tayi ba amsa ba, baka cika sharuɗa ba. So ka san da zaka roki Allah ka tabbatar akwai ikhlasi. Allah ne kadai a cikin wato ainihin zuciyarka. Sharɗi na biyu at-tabarru'u wal khushu'u wal rahbatu asna addu'a. Sannan kake yin addu'ar taka ko me kake karantawa ka riƙa hango kalmomin a zuciyarka. In kana hango kalmomin za su riƙa canza maka alaƙa ka da addu'a. Sannan kake Allahumma innaka afuwun, ka hango afu to za ka hango kaiwa Allah laifi. Ka hango afu za ka hango kaiwa Allah laifi. Dole jikinka zai canza. Sannan kake hango Allahumma anta salam wa minka salam, to kai za ka hango idan Allah ya jarrabe ka da rashin assalamu. Tasiri kenan. An fahimta ko? Idan kana haka to sai kai at-tabarru yana zuwa, al-khushu yana zuwa, ar-rahabatu yana zuwa. Kana tsoron Allah cewa Allah zai amsa ko ba zai amsa ba. Domin shi Allah ta'ala baka cewa na roƙa dole ya amsa. Shi ba dole a wajen Allah ta'ala. Ba wani abu wajibi ko lazimi a wajen Allah ta'ala babu shi. Kana iya roƙon ya amsawa. Sannan aka je yaƙin Badar haka ta faru tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar As-Siddiq. An fito an kafa manzon Allah tanti. Manzon Allah sai ya shiga cikin wannan tanti bayan mutanen Madina sun ce ya Rasulullah ga tanti mun kafa maka ga kuma doki. Ko da za ta ɓaci ka hau doki ka koma Madina za ka tadda waɗanda za su kare ka fiye da mu. Haka an sa suka ga manzon Allah sanda za a yaki da Badar. Manzon Allah bayan an gama shiri sai ya shiga cikin wannan buka. Annabi ya ɗaga hannu yana addu'a. Annabi ya daɗe bai fito ba, sai na Abubakar sai ya je ciki ya leƙa sai ga manzon Allah ya ɗaga hannu har mayafin Annabi ya faɗo ƙasa. Yana ya Ubangiji, ya Ubangiji, ka taimaka mana, ya Ubangiji, nasararka. Ya Annabi yana ta addu'a hannu a sama mayafi ya faɗi na bayansa. Sai na maka ya ɗauke mayafin ya ɗora manzon Allah ya ce ya Rasulullahi Allah ya amsa addu'a ka. Yace a'a Abubakar. A'a Abubakar, kai dai dakata. Abubakar ya jira can manzo Allah sai ya sauke hannu yana murmushi. Yace Abubakar to Allah ya amsa addu'a. Kai kana zaton Allah ba zai amsa addu'ar manzo Allah ba? Zai yi? Ai ba zai yi ba. Duk abin da manzo Allah ya roƙa Allah ya bashi. Amma saboda ka'ida shine wai wanda ya san Allah shi yake koyan zama a fadar Allah. Wannan abin wannan ka'idar. Shi yasa nake ganin dan boko da bai taɓa zuwa fadar sarki ba da ya je sai a bubbuge shi. Shi haka duka ake amma kuma gyara masa zama ake. Sai ka tsara buga nan ɗinsa. Ƙasa sun kuye, sun kuye. To ai bai san fadar sarki ba kenan ko? Ka san a can ba a saba riga haka. Kana za buge a sake ta. Ba a saba riga a gaban sarki. Ba a yi. Sai dai ka sake ta. Za ka duk wanda zai je ya sake ta ya tafi zululu. Haka ake yi. Ba ka shiga da takalmi sannan kuma ba a kura wa sarki ido. Duk ba a yi. A fadan ka je wannan ka'idar haka take yi.
Akwai irin zaman da ake na gaban sarki, akwai zaman gaban mana, akwai zaman abokinka. Kowanne zama da irinsa. To haka ake, to haka ma Allah yake. Wanda ya san Allah shine yake yin kafa kafa da Allah. Amma baka san Allah ba, sai ka abin da ka ga dama. Shi yasa manzon Allah ya ce Abubakar dakata, dakata. Sai da ya gama Allah ya amsa ya ce Abubakar to zo mu je ka ga ikon Allah. Shi ne ya riƙa nuna masa wuraren da za a kashe duka kafiran nan guda 70. A nan za a kashe wani, nan za a kashe wani, nan za a kashe wani. Kuma yadda manzon Allah ya nuna ba a samu kuskure ko ne ba, domin Allah ya amsa. To haka ake so. Sanda kana roƙo, ka kakkace wai ai an gama an bani. A ba daidai ba ne. So kakkace mutum ya zo neman addu'a wajen ka ce a kaje kawai an gama. An gama kamar yaya aljihun da za ka ɗauko ka bayar? Allah za ka yi haka? Ina Allah ya fi ƙarfin haka. Shar'i na biyu kenan. Shar'i na uku kuma ittiba'un nabi sallallahu alaihi wasallam fima allamnahu fima allimnahu fima allamna fima ullimna fima allimna iyahu fima allamana iyahu min addu'a. In za ka yi addu'a ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin irin addu'a da ya koya maka. To nan wajen ne aka zo sai a yi kuskure. Sai mutum ya ce iya addu'ar da annabi ya yi ita kadai za ka yi, to ba haka ake nufi ba. Duk addu'ar manzon Allah tana da ajza'u, tana da farko da tsakiya da ƙarshe. Abinda ake so ka tabbatar haka ne kai. Kamar salati ne, kan wani ya ce in ba a yi salatin da annabi ya salati bai ba, sai a ce da a duk malaman duniya sun ce ƙarya kake yi. Duk wanda ya ce haka, wanda bai salatin manzon Allah ba bai ba, sai malaman duniya ce to ƙarya kake yi. In ka ɗauko Bukhari ba da salatin annabi ya fara ba, in ka ɗauko Tirmidhi ba da shi ya fara ba, in ka ɗauko Muwatta Malik ba da shi, kowa da salatinsa yake yi, amma sun bi tsarin salatin manzon Allah. To haka ma addu'a, in za ka yi addu'a za ka iya yin taka, za ka iya taka, amma ka yi ta tsari irin na manzo sallallahu alaihi wasallam. Ah, to kai da za ka roki Allah da Hausa, baka iya Larabci ba, za ka yi addu'a irin na manzon Allah? Da mutumin China da Bahaushe da Inyamuri da koma waye, duk yaren da kai Allah ya ji ka. Amma abin da ake buƙata shine ya zama to addu'a taka ta cika wa'annan sharuɗa. Abu na uku, athiqatu billahi wal yaqinu bi ijabati du'a. Sanda kake addu'a ka tabbatar da cewa eh Allah zai amsa mu. Kana yi ka ji a ranka cewa eh Allah zai amsa mu. Ba a karɓar addu'a daga wajen mutumin da yake qalbul nahi ghafil. Kana yi kana jin anya za a amsa, anya ba za a amsa ba, shi Allah ba masa haka. A sanda ka roƙa ka ji a ranka eh Allah zai bani. Fiƙa kenan, ka amince Allah ta'ala zai baka. Kuma in dai ka roƙe shi a bisa ƙa'ida to Allah zai amsa. Tunda Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani. Shar'i ya faɗa, in dai kai zai baka, amma ba lalle a baka abin da kake so ba. Kana ya daga hannu ka ce ya Ubangiji mota nake nema. Kai yadda aka ce kuma Allah ya amsa cewa eh za a baka, amma sai a baka wani abu ba mota ba. Ka roƙi mota sai a ma kyauta fili. Kai kuma sai ka ci gaba da roƙon mota, baka san an baka ba. Amma ita ce waccan ta zama can wajen. Ka roƙi gida sai a baka mota. Allah ya amsa addu'a. An fahimta ko? To ka tabbatar da Allah ta'ala zai amsa kuma wato ainihin zai baka. Sharɗi na biyar shine al'amru bil azimati fi du'a. In za ka yi addu'a, ka yi ta da gaske. Ka yi ta da gaske. Kakkai abin da ake cewa wai shaf shaf. Addu'ar samari kenan. Allahumma rzuqni emergency. Eh mana, kawai wata mota ta wuce sai ce Allahumma rzuqni emergency. Wai ya Ubangiji gaggawa ta amma zama za a bashi. Ko kan ya Ubangiji ko ƴan miliyan 50. Wai so mun taɓa ne ko ƴan miliyan 50 so mun taɓa. Ba wa Allah haka. An za ka roƙa ka yi da gaske ba da wasa ba, to idan ka yi to Allah ta'ala zai amsa maka. To wannan a gurguje su ne shauɗan addu'a da ya kamata mutum ya yi, abin da ya shafi wato ainihin tabarru'an kenan. Wa khufyatan, Imamu Al-Hasan Al-Basri ya faɗi wata magana wanda Imamu Ibn Jarir Al-Tabari ya rawaito a cikin littafinsa na tafsiri, yana cewa yana ɗaya daga cikin abin da yake cutar da mutane yin abu su bayyana ba dan Allah. Hassan Al-Basri yake cewa in kana rajul a zamani na da, zamanin su kenan, ya ce ana samu laqad jama'a al-Qur'ana wa ma yushiru wa ma yashuru jaru. In kace yashuru jaru, in kace yushiru jaru, ana samun mutum ya haddace Qur'ani a zamani na baya, amma makwacin sa bai sani ba. Saboda ba abin da yake da daraja a musulunci irin a ce kai hafizi ne. To amma mutum zai haddace alkhairi ne ba, amma makwacin sa ma bai san hafizi ba ne. Mu ko yanzu ya ake yi? Da yawa saukar Qur'anin da ake ba suka muke ba, amma ba lallai sun yi saukar ba.
Kuɗin zayyana kawai ake karɓa. Eh mana, kuɗin zayyana ne. To amma saboda su koyewa suke dan Allah suke, makwaci ma bai sani ba. Sannan malam Al-Hasan al-Basri ya ce wa in kana ar-rajulu laqad faqiha al-fiqha al-kathira wa ma yash'uru bihi an-nas. Mutum yana da ilimi kamar ya kashe shi, amma makotansa mutane ba su ma sani ba. Malami na Allah kenan. Yayi karatu, yayi karatu, ya fahimta, amma ko a sifarsa, ko a abin da yake hawa, ko a gidansa, ko a mutanen da suke bin sa, ba za ka gane malami ba ne. Amma yanzu da yawa mutane muna ɗaukar malamai ne saboda shigarsu da jama'ar da suke bin su da abin da suka hau da gidansu, amma ba su karatun ba. Ko ba haka ba ne? A to mutum ya zo maka da rawani da calbi da kwagiri, ya sa alkyabba, an biyo shi a baya bu. Ai dole ka ce akar maka Allah, ba haka ba ne? In ka ce akar maka Allah, ba dan malami ne mu a Hausa kake ba wasa akan ko? Amma ba lalle malami ba ne. Amma su a wancan lokacin mutum ga karatu, amma sai ya zo cikin ku harka baka ma san yana mata karatu ba. Za mu zo muhallu shahidi. Wa in kana rajulu la yusalli salata tawilata fi baytihi wa indahu zawru wa ma yashuruna bihi. A wancan zamani Hassan al-Basri ya ce kana iya samun mutum yana yin sallar dare mai tsawo, kuma akwai baki a gidan, amma ba su ma san yana sallar dare ba. Bakinsa suna gidan, ba a ma san yana yin sallah ba, saboda mai tsakaninsu da Allah ta'ala yake yi. Baya gaya musu mun tashi za mu yi sallah. Mu ko yanzu ƙarshen Ramadana zai zo. Ƙarshen Ramadana zai zo. Za ka ji ana buga waya, ya za mu haɗa a wajen tahajjudin ne? Eh wallahi yau jiya na je ne ta duba ka ba, me ya haɗa ka da duba wani kaje sallah? Ko ba haka ake ba? O wani ai na ta duba ka ba, ka je sallah kuma ka je duba wani? Sai ya zamanto wajen tahajjudi da ba dan ana ta wa'azi ya zamanto wajen alƙawari. Sai ya zamanto meeting point. Kawai wani ɗaya mu haɗa a wajen tahajjudi. Haka ake yi. To waɗannan kaji bayan Allah na da mutum zai sallah cikin dare yana da baki ba su ma san yana yi ba. Yace wala kad adrakana aqwaman, ya ce amma wallahi gashi yanzu mun zo mun riski waɗansu mutane ma kana alal ardi min amalin yaqdiruna ala an ya'maluhu fi sirri fa yakunu alaniyatan abada. Hassan Basri ya ce amma gashi Allah ya jarbe mu da wani lokaci mun zo mutar da mutane ba wani aiki a duniya da za su aikata shi a ɓoye, komai kankanta sa sai an bayyana shi an san ana yi. Wannan fa zamanin tabi'ai fa kenan ba. Domin a kawaman da yake faɗa na farko sahabbai kenan. Shi kuma yana faɗa ya ce a darakana a zamanin su kenan. Al-Hasan al-Basri tabi'i ne. Domin shi a gidan Annabi ma ya girma. So ka tabi'i ne. Amma gashi ya ce a zamanin ga abin da suka tara. Yace wala qad kana al-muslimuna, ya ce kuma haƙiƙa nan shine mahallin shahidin. Yace haƙiƙa mutane musulmai sun kasance yajtahiduna fi du'a. Za ga suna ta addu'a, suna ta addu'a, suna ta addu'a. Amma wa ma yusma'u lahum sautun, zaka ji ba a jin me suke faɗa. In kana illa hamsa bainahum wa bain rabbihim. Sai dai ka ji dan tsakaninsu da ubangijinsu. Hamsa dan cip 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 tsakaninsu da ubangijinsu. So ka abin da yake ce maka shine khufyatan kenan. Wancan tadarru'an da muka yi bayani, wannan kuma khufyatan. In zaka roki Allah abin da aka fi so shine ka koye roƙa, kai ƙasa ƙasa. Domin shine maganin shedan. Shi shedan da zaran ka bayyana abu, to sannan zai tsallako shi. Amma ka ba abu tsakaninka da zuciyarka da Allahnka, to ka fi samun nutsuwa. Shi sa kana kan tafai na manya-manyan malaman tasawuf zaka suna cewa ko da zikiri za ka yi, an fi so ka zauna a ɗaki inda fitila ma ka kashe. Kai shuru kai abin ka kai da Allah. A duhu ba kai abin ka kai da Allah. Amma da zarar ka kunna fitila kana ganin can kana ganin can, shi shedan abin da ke so da ka fara zikiri ko ka fara wata ibada sai ya bujuro maka da tunani. Ko sallah kake yi sai kai kabbara, kafet ne kai ka so shi. Shekararsa 10 a gidanka, kullum kana zama a kansa, kullum kana kaza, amma kana yin kabbara sai shaidan ya ce maka a ka ga wani layi can mata. A kafet ɗin da ka so shekararsa 10 ba, a ɗan bishi sai kuma ka kana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kuma kana bin layi kafet ɗinka ne ba. Kuma da za ka yi sallama daga sallah za ka ji kuma baka ƙara kallon kafet ɗin ba. Shi shaidan haka yake. Ba wai ba za ka fara tunani ba Sai ka fara ibada, kana fara ibada sai ya tsallako maka da wani abu, shikenan sai ya shawwa haka. Sai ta shigo shi kuma, sai ka fara tunanin ko kaza ko kaza ko kaza. To shine maganin kada ma ka daga his a zuciya tsakaninka da Allah ta'ala. Yace wa zalika, ya ce wannan fa inna Allah ta'ala ya qulu. Saboda Allah ta'ala yana cewa ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Saka Hassan al-Basri ya fassara wannan ayat da cewa in zaka bauta, in zaka roki Allah ta'ala, ka yi shi a ɓoye a ɓoye. Kada ka ce zaka riƙa daga murya, zaka riƙa daga murya, a yi shi a ɓoye ko tsakaninka da Allah ta'ala. To a nan wajen akwai gajeren magana da ya kamata a faɗa. Wannan baya zama hani ga ambatan Allah daga murya. Abubuwa ne daban-daban. Magana ake akan zaka roki Allah subhanahu wata'ala, to ga abin da ake so. To in zaka yi zikirin shi ma, zikiri a cikinsa akwai addu'a, akwai roƙon Allah. Ɓangaren addu'ar ka bashi sharuɗa na addu'a, ɓangaren zikiri ka bashi sharuɗa na zikiri. Misali in zaka yi zikiri a cikin sharuɗansa shine kalmomin ka tabbatar kana faɗar su daidai wa daida. Idan la ilaha illallah ne, ka tabbatar da kana faɗar la ilaha illallah, la ilaha, ta fito sosai. Ba kuma karkayin saurin da za a zama to an kasa gane me ake so ka faɗa ba. Idan Allah ne Allah, ka faɗi sunan Allah ɗin daidai wa daida. Ko me kake faɗa na zikiri, ka tabbatar kana faɗansa daidai wa daida. Sannan a samu alkushu, a samu nutsuwa, a sakinatu wal waqar. Ba a zikirin Allah kuma ana wani tsalle, ana wani tuma, ana wani faɗuwa kamar hawan bori. Zikiri ba a masa haka. Domin ba ala bi zikirin lahi tatma'innul qulub. In dai zikiri kake to nutsuwa take saka, ba ta fata hauka. So ka babu dama kuma kana zikiri kana ta tuma kana tsalle, a je a doko wannan, a mako wannan, a dawo, a yi wani a baje a ƙasa, a tashi a yi wani tsalle. A'a, wannan kuma an shigo da wasa gaskiya. An shigo da wasa. Amma kana zikiri kana ɗan haka, a wannan ba matsala. Amma a tsalle, a tuma, a hargitsa, a yaga riga, a waye, a'a da Allah, wannan ƙwaya ce. Wannan ƙwaya ce. Mu ga kan mu gaskiya, wannan ƙwaya ce, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Ba ka da nassin da zai goyi bayan ka akan wannan. Shi yasa mun sani ko mu yara lokacin da ake zuwa, muke zuwa gidan show mai kafin a fara maulidi, mun ga yadda ake zikiri, a da tsaki. Har yanzu ba ma manta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, haka ake. Haka ake. Amma an ga an rugunsume, an rude, ana ta a to wannan wani abu ne kuma ya zo, shi kuma wannan abu ka zo da shi shari'a ba ta karɓa ba, kawai ka bar shi da Allah da manzo. Shine kaida ta shari'a ta addinin musulunci. To shine sanda zaka yi zikirin naka ka tabbatar da ka cika sharuɗan zikiri, kuma sanda zaka yi addu'a ka cika sharuɗa na addu'a. Don kai haka sai Allah ta'ala ya karɓi wato ainihin addu'a ka cikin sauƙi. Wannan wa khufyatan kenan. To Allah ta'ala a ƙarshe ya ce mana inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Me ake nufi da al-i'tida'u fi du'a? Al-i'tida'u fi du'a malamai sun yi bayani da dama. Magana ta farko suka ce raf'u sauti fawqa al-daqa al-insaniya al-i'tida'u. Ba a son zaka roki Allah ko zaka yi zikiri ka ɗaga muryarka fiye da yadda zaka iya. Ka sai idan kai ƙara da yawa sai kunnen kai toshe. To ba a so ka riƙa zikiri haka. Ba a so haka. Sai za ka ji mutum ya faɗa ya faɗi. To ba a son irin wani abu. Ba a ce ka ƙwalla ƙara ambatan Allah har ya wuce gwargwadon yadda ɗan adam ya kamata yi. Ba a san haka. Wannan al'itida'u ne a lokacin addu'a da kuma zikiri na Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu shine ka roƙi Allah abin da haramun ne ka roƙe shi. Shi ma nan ba a yadda ba. Misali sun ce haramun ne mutum ya roƙi Allah ta'ala manazilal anbiya'i wal mursalin. Ya Ubangiji yana roƙonka ka ban daraja irin ta Annabi Isa. A wannan kuskure ne daraja irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi kuskure ne. Kakka roƙi Allah abin da kai ka san ba naka ba ne dama. Kakka wa Allah haka subhanahu wataala. Sannan abu na gaba kuma shine wato aini kada ka wuce gwargwadon tsarin ibada. Kada ka wuce gwargwadon tsarin ibada. Tsarin ibada ta musulunci tana da lokacinta. Ba wata ibada da aka ce yau tun da aka haife ka kai ta yi haka mutu, babu ita. To.
To babu dama kuma a ce ga wani mutum ya zauna ba abin da yake yi sai zikiri, ba ci ba sha ba sallah ba shi zikiri yake ta yi, to ka wuce haddin da shari'a kuma ta ce yayi. A'a, ba haka. So idan kai wa'annan ɗaya daga cikin ukun nan, to ya zama to al-i'tida'u kenan. In kuma kai watsi da su, to kiranka ga Allah da roƙonka ga Allah ya zama daidai wa daidai da shari'a take buƙata kenan. Allah ya sa fahimce. To malam, mu je aya ta gaba.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
To mun ji abin da Allah ta'ala ya gaya mana a can wajen. Sai Allah ta'ala kuma ya ce wala tufsidu fil ardi, kada ku riƙa yin barna a cikin ƙasa, bishirki, ta hanyar yin shirka ga Allah, wal ma'asi, da kuma saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da islahiha, bayan Allah ta'ala ya gyara ƙasa, bi ba'sir rusuli, ta hanyar aiko manzanni. Wad'uhu, ku ci gaba da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, khawfan, kuna masu jin tsoro, min iqabihi, daga azabarsa, wa tama'an, kuma kuna tsammani, kuna sa rai, fi rahmatihi, a cikin rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rahmatallahi, hakika rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala, qaribun, tana nan a kusa kusa, min almuhsinin, daga waɗanda suke kyautatawa, almu'minina, wanda suke biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ita kuma wannan aya ɓangare na biyu ne na babi na addu'a, cewa duk sanda zaka roki Allah subhanahu wa ta'ala ana so ka samar da abubuwa guda biyu: al-khawfu war-raja. Al-khawfu war-raja. Kana bautawa Allah, kana roƙon Allah, a ciki kana tsoron azabar Allah, a ciki kana ƙaunar rahamar Allah, kuma rahamar Allah ta farin jaye a kanka fiye da azabar Allah. A lura, in kuna karanta tarihi na malamai na sufanci, za ku ji cewa suna da matakai kala-kala. Akwai mutumin da galaba alaihi khawfu, akwai mutumin da galaba alaihi arraja. Mutumin da galaba alaihi khawfu, to zaka ga tsantseninsa da gudun duniyarsa ya fi na wanda galaba alaihi raja. Tsantsenin zaka da bambanci. Mutumin da tsoron azabar Allah ya yawa a zuciyarsa, to zaka ga hatta abin da yake halak ne, in dai ba dole ba ne, to yana nisantarsa. Ba dole ba ne amma yana nisantarsa. An fahimta ko? To mutumin da ghalaba alaihi al-khawf kenan. Amma mutumin da yake ghalaba alaihi raja, to shi mutumin da za ka ga cewa duk abin da yake halak ne zai yi shi hankalinsa kwance, ba wata damuwa tare da shi, domin shi tsoron bai yi masa yawa ba. To amma rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk biyun akwai su, akwai al-khawfu, akwai kuma ar-raja'u. Shi za ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na shugaban halitta, ai kaga yayi aure, yana da yaya, yana da gida, yana da kaza, yana da kaza. Sannan kuma a wani babi na daban kuma ya fi kowa tsoron Allah, tunda ya fi kowa sanin Allah. To amma idan mutum ya rinjaye da alkhawfu a tare da shi, to sai ya zamanto irin sahabi na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda inda tuno sunansa zan faɗa, shine sahabin da har ya mutu shi baya kwana da kwandala, baya kwana da kuɗi shi. Wannan shine ma asalin sabanin su ma da Sayyidina Usman dan Affan. Shi gudun duniyarsa yayi yawa sosai. Ina zaton Abu Musa al-Ash'ari ne, Abu Zarr al-Ghifari, Abu Zarr al-Ghifari ne. Shi zuhudin sa ya wuce na mutane. Shi ko kyauta ka bashi ba zai karɓa ba, kyauta ba zai karɓa ba, saboda gudun duniyar nasa yayi tsauri da yawa. To har sahabbai suka kace to kuma kan wannan ya koya mutane haka. Shi ma al-islamu dinin wa daulatu. Eh, musulunci dinin ne wa daula. Wata ranka hore, wata ran kuma a ji tsoron Allah, haka ake. Wata ran kana jin daɗi, wata ran kana haka ake. To shi Abu Zarr al-Ghifari tsananin sa yayi yawa ne shi. Haka kuma Allah ya yi shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yake cewa haza Abu Zarr yamshi wahdahu wa sayamutu wahdahu. Ga Abu Zarr nan shi kadai zai rayu kuma shi kadai zai mutu, kuma haka ya mutu shi kadai a daji. An fahimta ko? To akwai waɗanda suke da irin wannan. To su bayan da suka ɗauki rayuwa galaba alaihimul khawfu, suna kallon rayuwarsa Abu Zarr al-Ghifari ne. Waɗanda kuma galaba alaihimur raja suna kallon rayuwar irin sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali da sauran sahabbai kenan. An fahimta ko? To amma abin da ba a so shi a babin taglibin arraja, kada kuma ka samu sakaci.
A babin taglibi na alkhawfu kada kuma ka samu wuce gona da iri. Kada kuma a ce a wajen tsoron Allah har kuma ka riƙa cutar da kanka. Ba daidai ba ne kaga mutum wai yana wa kansa azab, wai yana ya kiya ci abinci saboda tsoron Allah, wai ya kiya sha ruwa saboda tsoron Allah. Wannan ba daidai ba ne. Kamar yadda kuma kada arraja'u ya maka yawa haka riƙa jin ai babu komai ma an je lahira mu mutanen manzon Allah ne za mu shiga aljanna. Wannan tasahul kenan a babi na taglibi na arraja'u. So kafin da ake buƙata biyun su tafi, ga alkhawfu ga arraja'u, sai a je lahira a wuce lafiya. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Na'am.
هو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا حتى إذا أقلت سحابا ثقالا. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموت لعلكم تذكرون.
To an ci sa'a lokaci yayi, amma wannan aya za a sa ki ta gobe. Gobe insha Allah za mu dora daga inda muka dakata. Abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu ladansa gaba ɗaya, kuskuren da muka yi Allah ta'ala ya yafe mana. Wannan gidan talabijin na Zamani TV wanda yake ɗaukan sa wannan shiri, to muna musu godiya ko muna musu fatan alkhairi. Allah ya ɗaukaka su, Allah ya ba su burinsu na duniya, kuma a lahira Allah ya ba su kyakkyawar sakamako. Gidan rediyo na Dala FM Kano su ma da suke sa karatukan mu a FM a YouTube ɗinsu, su ba mu ne musu fatan alkhairi. Kuma insha Allah an sake samun wani ci gaba nan gaba kaɗan, karatun za a ga kallon sa abin da bature ke ta live. To shi kenan yanzu ma wani mutum zai kuɗe, yanzu ma ana yi, yanzu ana yin kana gida za ka isa ana gani. Yanzu muna yin karatun ana ganin sa. Saboda dai mana addu'a Allah yana kawo sauƙin abubuwa da kuma wannan da insha Allah. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salati goma ga Annabi.
A yau za ne bayani.
Za ki goma ga Annabi.